Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Ni nake ba da dama na tattaunawa da 'yan dambe a wannan fili da kuma masu gidajen dambe da 'yan kallo da makaɗa da dai sauransu. Da ma mawaƙan dambe. Yau ga mu mun ƙara lalubo Ɗan Zakka jikan Ɗan Anace. Idan ba ku manta ba masu kallo, a kwanakin baya mun tattauna da Ɗan Zakka inda yake ba mu tarihin Ɗan Anace, kuma lokaci ya halinsa muka dakata da wannan fira. To yanzu ga ci gaban wannan fira za mu kawo muku da Ɗan Zakka jikan Ɗan Anace. Ɗan Anace dai kowa san shahararren makaɗin dambe ne a duniyan dambe. Ɗan Zakka, barkanka da shigowa wannan fili namu na Mu Tattauna.
Assalamu alaikum, barka ka da hali.
Ɗan Zakka, kwanakin baya mun tattauna daga akan tarihin Ɗan Anace.
Zahiri.
Na san kila baka manta ba.
Ba zan manta ba, manta ba.
Bara mu ɗora akan tarihin Ɗan Anace. Da farko dai za mu so ka ɗan gabatar mana da kanka da sunanka da kuma ɗan tarihin kaɗan kaɗan kafin mu ɗora kan tarihin Ɗan Anace.
To ni sunana Sunana Abdullahi.
Ɗaga murya.
Ana ce min Ɗan Zakka kuma. Amma asalin sunana Abdullahi nake.
Ɗan Zakka, shekarunka nawa da haihuwa?
Shekara ta 47.
47.
Sosai ma.
A wanne gari aka haifi Ɗan Zakka?
A garin 'Yar Tsakuwa.
Ya Tsakuwa cikin jihar ina ne?
Jihar Sokoto, under Raba Local Government.
To Ɗan Zakka ya yi makarantar addini ko kuma ta zamani?
Eh, na yi makaranta addini kuma na yi ta zamani.
Bara mu zo kan makarantar zamani. Makarantar zamani a ina ka tsaya?
Baki na secondary 3 na tsaya.
Eh, ka gama JS3 kenan.
Eh.
Ɗan Zakka, makarantar addini.
To makarantar addini gaskiya gwargwado na ɗan taɓa. Na ɗan taɓa don karatu na addini ma ya yi zurfi bisa ga na zamani. Gaskiya na taɓa gwargwado.
Ya aka Ɗan Zakka ya shiga harkar kiɗan dambe?
To kiɗan dambe ni dai asali gado ne ni. Saboda jikan Ɗan Anacen da kake ji ana faɗa. Ɗan Anace shine mahaifin babana. Babana shine babban ɗan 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 Anace. Ni kuma ni ne babban jikan Ɗan Anace. Duk wani wanda yake jikan Ɗan Anace in dai na tsatson sani, to ni yayan shi ne. Bani da yaya cikin jikokin Ɗan Anace sai dai ƙani, ni ne babban jikansa. Kiɗan dambe na gade shi ne ga babana, babana ya gade shi ga babana, shi kuma babana ya gade shi ga babana. Abin asalin asali ne.
Wato ko harkar ma dai gaba ɗaya gadon gadon.
Gadon gado ne gaskiya.
To Ɗan Zakka, kun yi rayuwa da Ɗan Anace?
Sosai ma.
Ka san shi, ya san ka?
Na san Ɗan Anace sosai, ya sani. Ɗan Anace ma shekara ta 1 da rasuwa ne auren fari.
Kun yi yawon kiɗan dambe da shi?
A'a. Ni ban yawon kiɗan dambe da shi.
To lokacin me ya hana?
To lokacin ni ba ni ba ko babana ma bai yawon kiɗan dambe da shi ba. Ɗan Anace ƙannan shi ya yawon kiɗan dambe da su.
Haka ne.
Bai yi da 'ya'yan shi ba. Balle mu jikokin shi.
Amma a lokacin da Ɗan Anace yake harkar kiɗan dambe, ka ce kana da wayo.
Sosai ma.
Kuma ka san shi.
Na san shi.
Ya kake ganin yaya kiɗan damben Ɗan Anace yake kasancewa game da 'yan dambe?
To, ka san irin yanayin da ba irin na yanzu ba ne. Saboda yanayin da 'yan dambe suna suke nema, na yanzu kuma kuɗi suke nema. Ɗan damben da zai iya biyan makaɗi duk abin da zai samu gidan dambe na makaɗin shi ne. Yanzu kuma da makaɗin dambe da ɗan dambe sai dai a yi wargin ɓuya. Sai dai in ka samu sa'a ɗan dambe ya hito, kai ka fito, in ya samu nan ta nan za ka tare shi sai ka roƙe shi ma zai taimake ka. Kuma akwai waɗanda za su ba ka ko da baka roƙan ba. Eh.
An ce Ɗan Anace yana da gwani a dambe, shine Shago.
Sosai ma ko.
Ka san Shago?
Na san Shago sosai.
To wane labari za ka ba mu akan Shago?
To ni da yake duk labarin da zan ba da na Shago kamar tarihi ne, ni ma na ji, tunda ko da na tashi Shago ya daina dambe. Amma na san shi, na san gidan shi, na san ahalin shi. Sannan sabgogin da na cimma Shago yana yi, Shago dai asali ne dai manomi ne. Na isko shi yana sana'ar noma, sannan yana kiwo na shanu, sannan kuma yana kasuwanci, ya sai shanu ya je ya kai kasuwa ya saida ya dawo, saboda asali ne mahauci ne. Sannan kuma yana fawa. Duk wannan sana'o'in na san yana su. Amma maganar dambe ni ban san Shago na dambe ba.
Mutane suna yawan tambaya su ce wai Shagon nan waye shi? Mutane suna cewa ba are ne ko ba kude ne ko Gurmaɗa ne.
To Shago ba are ne, Jamus ne. Shago shine asalin Jamus. Asalin Jamus inda ta samu tushe ga Shago ne. Asalin Gurmaɗa inda ta samu tushe Bawan Tarasa ne. Asalin Kudu inda ta samu tushe ɗan Dunawa ne. Wannan na samu tarihi ne a wurin kakana.
Ka taɓa zuwa ka tattauna da Shago ko kai fira da shi ko kai magana da shi?
Eh, zan iya samu ne gidan shi. Zan iya samu ne gidan shi in fira da shi, kamar in zanna kamar muna wasan jika da kaka da shi haka. Eh, amma ba wasa ta maganar dambe ba ko wani abu. Eh, zan iya tashi in ziyarce shi lokacin da yana da rayuwa kenan.
An ce ba a taɓa ganin faɗuwar Shago ba. Gaskiya ne?
Eh to, ni ma na ji haka. Tunda abu ne Eh, ya taɓa gaya min.
Ya taɓa gaya maka haka?
Kuma kakana ma ya taɓa gaya min haka.
Ba a taɓa ganin faɗuwarsa ba.
Bai taɓa faɗuwa ba. Shago bai taɓa faɗuwa ba, amma ka san akwai mutane waɗanda suke yaɗawa cewa Shago ya faɗi.
Hannun wa?
To shine ni ban sani ba, amma dai ni tabbas kakana ya tabbatar min Shago bai faɗi ba har ya ƙara lalurar dambe. Kuma Shagon da bakin shi ya taɓa tabbatar min shi bai faɗi ba. Eh.
Misali, ɗan Zakka, shi Shago na san ya yi dambe sosai da.
Eh. Sosai.
Yana da 'ya'ya?
Yana da 'ya'ya.
Akwai ɗansa, cikin 'ya'yansa akwai wanda ya fito ya gaji dambe?
Eh, akwai wanda ya taɓa yi, ana ce mai Isa. Allah ya mai rasuwa ma, amma Isa bai ɗauki lokaci yana yi ba, sai ya daina, ya koma kasuwanci. Yana cikin harkar kasuwanci Allah ya mai rasuwa. Sannan yanzu ma akwai ɗansa wanda ake ce mai Ɗan Lamba, shi ma yana nan, amma shi ba dambe yake ba gaskiya. Yana noma, yana irin gudanar da kasuwanci irin wanda baba ne yake yi, kuma yana kiwo, amma baya dambe, bai taɓa dambe ba shi.
Shi wannan Shagon ɗan wanne yanki ne?
Ɗan Zamfara ne. Zamfara kuma yana under Bakura Local Government, ana ce ma garin Ekufaji. Can ne garin Shago.
Misali ya aka yi Shago, Ɗan Anace ya ɗauki Shago a matsayin gwaninsa?
To, yanda muke ji tarihi, asali dai shi Ɗan Anace can cikin garin su ya tsakko yana da gwani wanda ake ce ma Ango Ɗan Giye. Zaka je yana ma Ango Ɗan Giye waƙa. To a lokacin da ya nemi Ango Ɗan Giye waƙa, shi kuma asali Shago yana yawo da wani makaɗi ana ce mai Bawa Lauɗi. Shi ma wannan Bawa Lauɗi na san shi. To wannan Bawa Lauɗin shi yake yawo da Shago, shine gwanin shi. Shi kuma Ɗan Anace shi yake yawo da su Ango Ɗan Giye, su ne gwanayen shi. To shi kuma a lokacin nan shi asalin Bawa Lauɗi bai samu ɗaukaka kamar Ɗan Anace ba. To shine shi Shago sai ya damu da Ɗan Anace baya mai kiɗi, kamar yadda mu ake ba mu tarihi. Ka gane ko? To wata rana sai aka fito daga wani gari ne, to ni gaskiya na manta sunan garin. An zo bakin jeji, Ɗan Anace yana saman doki, sai Shago ya tare shi. Da Shago ya tare shi, sai ya nuna mai tabbas in bai mai waƙa ba sai ya naushe shi. Shine sanadin waƙar Shago. Jeji an ka fara yinta. Shago ya tare Ɗan Anace ne, ya tilasta shi dole sai ya yi mai waƙa. Shine sanadin farkon waƙar Shago ga Ɗan Anace. Eh, wannan zancen na ji shi ne ga bakin kakana.
Shi Ɗan Anace.
Sosai mako. Shi ya ban tarihi akan haka.
Misali Ɗan Zakka, idan ka kwatanta makaɗan da irin su Ɗan Anace da makaɗa kuma irin na yanzu, za ka ga akwai bambanci. Aƙalla ma ko mu ce bambanci na neman asirarka.
Zahiri.
Wani irin sirri Ɗan Anace taɓa gaya maka a lokacin da yake kiɗan dambe, ko kuma a lokacin da ya bar kiɗan dambe ma misali, ya taɓa gaya maka na wani sirri, na wani tsubbace-tsubbace, ko kuma na wani kisa da aka taɓa yi wani ɗan dambe, wanda abin yana taɓa shi, ko kuma wanda da sa hannunsa aka yi kisa?
To, ka san irin wannan sirrin na in makaɗi ya yi asiri an haka shi ɗan dambe, makaɗi bai cika faɗi ne ba. Amma dai akwai sirruka na hanyar sana'ar mu da hanyar sana'ar dambe wanda ni kakana ya sanar min, kuma na san su, kuma na taɓa gwadawa, kuma na ga sun yi zahiri.
Kaman wane iri?
Dan kaga yanzu in dai muna yi da ɗan dambe, zan iya baka asiri ka buge wani. Ka fahimce ni? Ta ɓangaren harkar kiɗi kuma na ɗan fahimci wasu abubuwa. Ka san shi wannan sirri ne na cikin ciki, bai kamata a bayyana, tunda nan muna magana da duniya ne. Bai kamata in bayyana ma duniya su gabaki ɗaya ba, saboda ka san yanzu lokaci ne na zargi. Za ka iya faɗin wani abu irin hakan ta kasance Mutane su sa idon su, ai wane ne yayi kaza. To shine.
Yanzu idan ka duba irin su Shago, irin su Ɗan Dunawa, irin su wannan da ka faɗa na Gurmaɗa.
Eh, Bawan Tarasa.
Bawan Tarasa.
Eh.
A lokacin da suke dambe, a lokacin da suke dambe, akwai irin wannan mummunar gaba ta dambe?
Sosai ma kuwa, ta ma fita yanzu.
Ya abin yake?
Ai can baya ana buge ɗan dambe ya mutu. Eh, yanzu kuma sai kaga an daɗe ɗan dambe ba a buge shi ya mutu ba. Can baya ana iya naushin ɗan dambe ya zan ya lalace, ya susuce, ya daina amfani. Yanzu kaga duk ba irin wannan, saboda biyayyar da take yanzu ta yi rauni fiye da ta da, saboda yanzu ɗan dambe ba zai iya yawa mutum biyayyar da zai ɗauki wani asiri ya bashi ba. Makaɗan mu ma, mu makaɗa, mu yara masu tasowa, ba za mu wa manyan mu biyayya wadda za su ɗauki wani asiri ko da sun san shi su ba mu ba, saboda mutunta juna ya rauni yanzu.
Ɗan Zakka, da ka taso ka gaji kiɗa nan ana ji, daga wani lokaci ka fara kiɗa? Sannan wani waye ya yi maka sanadiyan zuwa, ya yi maka sanadi har ka fito harkar kiɗa?
To dama dai na gaya ma ni kiɗa fa gado ne ni. Ni tun ina ɗan shekara 7 ni iya kiɗa kalangu, ni iya kiɗa kurkutu. Kiɗa tun ina yaro, yanda ka san mutum ya taso yana koya karatu, to ina koyon karatu ina koyon kiɗi. Ko da ni kai shekara 7 zan iya rataye kalangu in buga daidai yanda ake buga kalangu. To amma in dai fara kiɗi in mai da kiɗi serious sai bayan rasuwar Ɗan Anaci. Bayan Ɗan Anaci ya rasu, lokacin nan Ma'azu shi kuma lecturer ne, yana digiri yana karanta suwa ne, lecturer ne. Ɗan Anaci na rasuwa, Ma'azu sai ya resign, sai ya dawo harkar waƙa. Yana dawowa harkar waƙa, mun kuma dama tun muna yara muna gida mun koya. Yana dawowa bai nemo kowa ba, tun muna yan ƙananan yara sai ya jawo mu.
Shi Ma'azu?
Eh, mu ne muke biye shi, mu ne muke biye shi. To dama ko da ya dawo mu mun riga mun gama iyawa, sai mun ka ci gaba da sabgogi.
Idan ka duba za ka ga irin su Ɗan Anace, irin su sauran makaɗa da suka shuɗe, za ka ga suna da wani kamar a ce waziri. Ya aka yi Ɗan Anace bai ajiye wani waziri wanda za a ce yanzu ga kamar ga kwafin Ɗan Anace nan ba?
Eh, Ɗan Anace yana da waziri.
Wane ne?
Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwarzani. Kuma Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwarzani a harkar waƙar dambe shi ma ya fice. Amma kuma Allah bai mai nisan tafiya ba, shi ma sai Allah ya mai rasuwa. Shine wazirin Ɗan Anace, Alhaji Ibrahim Ƙwarzani.
To shi ya ajiye waziri?
Eh, to baya da waziri sai dai 'ya'ya. Akwai ɗan shi wanda yake waƙa, shi ma ya taso ya ɗan samu karɓuwa, amma shi ba waƙar dambe yake yi ba gaskiya. Waƙar siyasa yake yi, ya taso ya ɗan samu karɓuwa, kuma shi ma sai Allah ya kawo mai matsala sai ya zama ya haukace. Yana nan da ransa ma har yanzu haka. Amadu, ana ce mai Amadu Ƙwarzani. Eh.
Ka yi harkar kiɗan dambe kuma ka yi waƙa.
Sosai ma.
Ko?
Eh.
Eh, a lokacin da kake waƙar dambe kana da yara a ƙarƙashin ka?
Ina da yara.
Ya abin yake, ya abin ya kasance?
Yaran nan kuma duk ƙannina ne, ahalina ne, ba wai yara ne na wani gefe ba. Ina da yara ƙannena ne.
Da ina da ina ka yi waƙa, sannan kuma ya ka zama a waƙa, bayan ya ka zama kuma sannan a lokacin da kake waƙa akwai wani gwaninka a dambe?
Sosai ma ku. Gwanina ba guda ba ma. Ina da gwannai da dama. Eh.
Kamar waye da waye gwanayenka?
To, kaga dai a arewa Ɗan Tagaye gwanina ne. Ina ƙaunar Ɗan Tagaye, yana ƙaunata. A kudu ina da gwani Jafaru, gwanina ne. Sannan Shagon Bata Jimi ba gwanina ne. A Gurmaɗa ina da gwani Shagon DJ, gwanina ne, masoyina ne. Kuma akwai sauransu ma ba wayan waɗannan. Amma dai waɗannan kowane gwanina ne Gurmaɗa.
Wannan gwanayen da kake lissafawa gwanaye ne na wanda su ne maka alheri ko kuwa?
Eh, su ne mai alheri. Bayan a haka kuma ga harkar dambe kuma suna hissan kumiyar dambe wani ɓangaren.
Ta ina?
Eh, saboda ka san ai duk makaɗi na dambe za ka iya samun dafi da wani ɗan dambe. To duk ɗan damben da na samu dafi da shi, akwai wanda zan iya yi ma ƙorafi kuma sai ya share min hawaye na game da ƙorafin da ni mai game da ɗan dambe kowane.
Misali kace buge min wane?
Eh, kuma sai Allah ya taimaka kuma sai abin shi zamo. Eh, saboda ni Gurmaɗa, Jamus, Kudu ina da masoya. Amma asali ka san mutane lokacin Ma'azun Ɗan Anace yana da rai, Mu sun tambara mu da mu kudawa ne. Kuma a tafiyar da ake yi da tafiya ta nisa kuma sai muka karɓa da mu kudawan ne. Saboda mi? Saboda kudawan sai suka riƙe mu yanda an ka ce mu nasu ne, kuma sai sun ka yadda da mu nasu ne. Duk yanda zaka zo in dai waƙa zaka yi, to kudawa ba za su taɓa yadda su ce maka kai ka mu ba, sai dai su kwatanta ka da mu a wannan lokaci.
Eh, da kai wannan maganar ka so samun wani waje da yake mai kai a makaɗa a harkar kiɗan dambe. Me yasa ake alakanta makaɗan dambe da ɓangare?
Eh to, yanzu misali Ali, a harkar sana'ar ga taka, inda zaka zuwa ka samu kasuwa da inda zaka zuwa baka samu kasuwa ba, ina ka fi ba da ƙarfi? Kaga inda kake samun kasuwa can zaka ba da ƙarfi. To haka rayuwar nan take. Duk wanda zai samu ₦20 ya ba makaɗi ₦10, shi makaɗi bai da wani gwani in ba shi ba. Su mutane ne da rashin fahimta, in sun haga makaɗi yana son ɗan dambe sai su kama wani zarge-zarge a kai. To in ka ga makaɗi yana son ɗan dambe, to kyautatawa ce da mutuntawa. Don wani ko bai baka komi zai mutunta ka. Eh, wani kuma zai mutunta ka kuma zai ɗauki abin shi ya baka. To zaka so wanda bai baka komi? Zaka so wanda bai mutunta ka? To haka rayuwar nan take. Tunda kaga a lokacin za mu iya taya Lagos, muna zanen Lagos muna kiɗan dambe tare da Jafaru. Daga Lagos Jafaru zai sau a tamfuna ko shaddodi ya baro mu a Lagos, ya hawo mota ya je garin mu, gidajen mu inda uwa mu, ba tare da mun sani ba. Sai dai bayan mun dawo a ce mana ai Jafaru ya zo gidan mu ya alheri. Kuma can in ya samu muna tare da shi kuma zai ba mu. To kuma sai mu rasa son shi. To kaji yanda lalurar nan take.
Da ana ganin kamar su makaɗan dambe irin su ɗan Anace ɗin, za ga su ba wai alheri suka so da ɗan dambe ba, jarumta suke so.
Ko su suna son alheri, ko su suna son alheri. Ai a yan damben duniya akwai ɗan damben da ɗan ana cika so irin Shago? Eh, kaga babu wanda yake so irin Shago. Ka ko ga in ka duba akwai wani abu ƙasa. Na farko dai yana hisse kumiya ta harkar dambe, to kuma yana mutunta shi, yana kyautata mai. To haka rayuwar nan take.
Ɗan Zakka, kana da ɗa?
Ya'ya kai.
‘Ya'yanka nawa?
‘Ya'yana bakwai. Ina da Akwai maza guda huɗu, mata guda uku.
Akwai maza ciki?
Ina da jikoki guda biyar.
Akwai wanda suke wannan harka ta kiɗan dambe ko kuma babu?
Babu. Ba ma kiɗan dambe ba, ni gaba ɗaya ‘ya'yana ba mai kiɗa. Duk karatu suke.
Ko kutuku?
Ko kuntuku ko wurin kiɗa ‘ya'yana ba su zuwa. Duk karatu suke yi.
Ba ka so su gaje ka?
Eh to, ka san komai na Allah ne. Ina son su gade ni, amma dai ni na son su ba da ƙarshe can wannan ɓangaren. Tunda ƙauye ne, suna noma, suna karatu. To ni na son mutum ya je wani kasuwanci, saboda abubuwan yanzu mutuncin abubuwan hayati in ka duba. Eh.
Mutuncin harkar kiɗan dambe?
Sosai maku.
Me ya kai mutuncin yanzu?
Yawwa, da ɗan dambe in ka wahala mai, ko da ƙarshe ya zo wata matsala ta same ka, zai san ka wahala da shi. Saboda ɗaukaka ta Allah ce. Eh, mutane ƙungiyar dambe waɗansu ko ka wahalan musu ba za su san ka wahalan musu ba. Eh, wani babu ruwa ne da jarabawa, kawai shi guri ne dai abin da yake so ya zamo sai ya zamo. To Allah kuma ba a yi mashi dole, Allah ba shi da dole. Eh.
Abu na ƙarshe ɗan Zakka, za mu ce kamar yadda na tambaye ka cewa kana da ɗa, ‘ya'ya, ka ce kana da ‘ya'ya kuma ba wanda yake ya gaje ka. A cikin ƙanni fa?
Gaskiya. To akwai ƙanina mai kiɗi. Don yanzu kaga akwai ƙanina yana can wajen Umaru Bagobiri. Shine wazirin Umaru Bagobiri yanzu magana da muke yi da kai, ana ce mai ɗan ƙasi. Uwan mu ɗaya baban mu ɗaya da shi, shi yake bi na. Can gida akwai ƙanina wanda shi ma yanzu haka, yanzu magana da muka yi da kai ma ana can ana damba garin mu. Ƙanina ne yake kiɗan damba wurin. Shi yake bin ɗan ƙasi, uwan mu ɗaya baban mu ɗaya da shi shi ma.
Kun da kana kiɗa da Labaran ɗan Gwamba.
Eh.
Kun haɗa dangantaka da Labaran?
Eh to, mun haɗa dangantaka ta soyayya. Asali ni Labaran inda ya sani na san shi Lagos. Lagos inda Labaran ya je same ni, ni lokacin da ya je same ni ina tare da yarana ina kiɗa. Kuma ni ba waje na je ba. Ya je wajen Alhaji Budan Kaiwa. To Alhaji Budan Kaiwa sai ɗan so ya juya mai baya. Ni kuma ana karanta min an kace min ga wazirin Amadu Rikici nan, ni ga ai makaɗi ne, ciwo ne nawa ne. Ni kuma sai ni rungume shi. Shine sanadin soyayyar mu da Labaran. Bayan mun yi wannan rabuwar da Labaran, ban sake gani ne bai sake gani na ba, ni gaba ɗaya ma har na mance da tarihin shi. Sai gashi wata rana an yi ma ɗan ta ajo nan garin Kano. Ya zo nan Kano, ko da ya zo ni kuma ya same ni cikin jarabawa, ni kuma bani kiɗi. To ta nan sai mun ka sake tantance juna. Muna nan kuma sai gashi Allah ya yi mu Labaran zama Kano. Dama masoyina ne.
Sai ya jawo ni ya ce in zo mu ci abinci. Shi yasa dangantaka mu da Labaran kaga ta yi ƙari ta ɗore.
Idan ka duba za ka ga a yanzu haka kana da buri ka ƙara komawa yadda kake da, misali a ce kana kiɗa, kana da kiɗanka da yaranka da komai naka. Kana nan burin?
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, ai jarabawa ce wannan. Kuma ni ba wai na hankura bane, ina nan ina roƙon Allah, ina addu'a. In Allah ya yi zan dawo, zan dawo. In kuma Allah hakan ya so kuma na yarda da hakan, don ni ban da haufi ga dukkan abin da Allah ya yarda da shi.
Yanzu idan aka ce ga kayan kiɗa, an haɗa ma kayan kiɗa da komai da komai, za ka yi waƙa sosai kamar yadda sauran mawaƙa suke yi?
Sosai ma ku. Sosai ma ku.
Misali yanzu in na ce ka waƙe min ɗan dambe guda ɗaya yanzu ko mutum biyu, ba tare da ka san su ba, ba tare da ka san wa zan gaya maka ba, za ka waƙe musu?
Ba wai ɗan dambe ba, ko kai kanka kace ima waƙa zan iya ma. In kana buƙatar waƙa, kai ma zan iya maka waƙa. Aiki na Yanzu ma.
A lokaci guda. To misali yanzu a cikin waƙoƙin da ka yi, ɗan rera mun kamar guda biyu.
Takan kenan ko?
Ba kotawa ko ma ta wani ko ma ta wani ɗan dambe a cikin waƙoƙin da ka taɓa yi, ai ni baka taɓa min waƙa ba.
Ko da ɗai bai san tsoro ba, ɗan jarida Malam Ali. Ko da ɗai bai san tsoro ba, ɗan jarida Malam. Ai dole ne kai maka waƙa don kowa da tsarin information. Ko da ɗai bai san tsoro ba, ɗan jarida Malam. A Allah shi a yau a gobe, mai ilimi ke gane hakan ga jahili. Ni na tabbata jahili bai san wannan ba, ko da ɗai bai san tsoro ba, ɗan jarida Malali.
Ɗan Zakka, ka taɓa yin waƙa wacce a lokacin da muka yi da kai da ta shuɗe ka taɓa yin ita.
Ƙwarai.
Zan so ka ƙara maimaita ita wanda duniya ta san ka da wannan waƙa ɗin.
Yara wuya ba daɗi ga rabba sai dai a yi hankuri. Ni daɗi na da alibai kau da ƙafa fage. To ko da za a sa wuta sai ta ishe shi nan. Ali tuɓe riga fito ga fili kai taƙama. In dai magana ta dambe ce babu hayaniya. Na duba wurin gani ban ga irin ka ba. Alijan zaki ya tare masha shanu suna gani sai su yi hankuri. Alu zaki ɗan Taraba hanya da ƙarangiya. Ko wallace ki dole sai ya yi dama dama. Alimun don ƙarfe na iso an yi kalumma cikin ka saura a yi gatari. Ali gwanina jan damishi a dube ka aso ɗaya. Ko dube ka so guda kai ya cika biyu. Jiga kwaɗo ya kira ruwa sun dame shi na ga ya taka tudu maza. In shagon Ali Zuma ka kwance hannu ka yi hankuri. Yaƙi sai mai yanka je kira Ali Zuma maza. Sun ce horo baya jin bugu, horo jiya mun daddake shi ya faɗi yana amai. Na zo tashe shi na ji ya kama kiran ruwa. Horo kamin ya tashi ya shanya galan huɗu.
Ɗan Zakka, wannan waƙa Ali Zuma ce kenan?
A'a.
Waƙar waye wannan?
Ali Shagon bata ji ba.
Ali Shagon bata zai mun bane?
Eh.
Gurma ne kenan?
A'a, ba kuɗi ne.
Ba kuɗi ne?
Ba kuɗi ne.
To abu na ƙarshe ɗan Zakka, duk wannan firar tamu ta zo kusan za mu yi ta ƙarshe kafin mu ƙara sake lalabanka. Na san kana ba da lambar waya ga masoya. Ko za ka ƙara gaya mana wannan lambar waya?
To banda ita ka kai wallahi kuma ba.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da ɗan Zakka jikan ɗan ana ce. Lokaci bayan lokaci da muka ƙara samun dama za mu ƙara nemo ɗan Zakka domin ƙara jin tarihin wato Shago da kuma ɗan Anace da kuma sauran wasu 'yan dambe daga bakin ɗan Zakka. Mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.